آمنوا. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا.
وبعثنا منهم اثني.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا.
بارك الله فيك.
وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به.
نعم.
فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kadai ne bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa. Muna roƙon Ubangiji Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidan sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu kan aqidan sunna. Ya Allah, ka kashe mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah, muna roƙonka in kiyama ta yi, ka sa mu saya gaban ka Ahlus sunna wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, dare mai albarka, kuma cikin wata mai albarka. Muna cikin wata na Zulhijja, kwana nawa? 26. Hijiran manzon Allah shekara 1447. Miladiyan Annabi Isa 2026. Muna cikin watan June, shi ma kwana ɗaya ɗaya, 12, uku. Nawa? Uku. Ga mu masallacinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi a cikin littafin nan mai suna Sharhus Sunna lil Imam Al-Barbahari. A babu shakka, bayan Allah, kamar da kullum muke gabatarwa, aiki dole da ikhlasi, dole ibada dole ne, ba ganin dama ba ne, ba zabi ba ne, dole ne shi da ikhlasi sannan Allah ya karɓi. In kana son Allah ya karɓi, zabi na gare ka. Mun gane? In kai ikhlasi Allah ya karɓa, in baka yi ikhlasi ba kuma wabalin ya koma kanka. Allah ya kiyaye baki ɗaya. Shi yasa Ubangiji Allah ka azurta mu da ikhlasi. Ikhlasi yana da fa'idodi daban-daban. Na farko, mai ikhlasi ba mai burge Allah cikin bayin Allah ya kai mai ikhlasi. Bi ma'ana, in ana neman bayin Allah, masoyin Allah, wanda Allah ke sonsa, shine mai ikhlasi. Shi yasa Allah ya ce masa sahabbai, "Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana." Haka Allah ya ce, "Yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, ay la yabtaghuna shay'an ghayra dhalik." Ba su neman wani abu wurin kowa kuma bayan wannan. Shi yasa in muka zauna wanga bigirin don wani, to wallahi mun yi khasara, Allah kiyaye. Shi yasa abin da muke roko na farko, ni da ku duka, da masu saurara da masu kallo kai tsaye, da mai karatun da masu saurara, duk Allah ya azurta mu da ikhlasi. Sannan abu na biyu, tabbatuwa a bisa sunnan manzon Allah, koyarwan manzon Allah, shi ma baka da zabi, dole ne. In dai kana neman yaddan Allah, kana neman ranar tashin alkiyama aikinka ya samu karbuwa, kana neman Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ka cikin wannan manzon Allah da musu ceto, to dole she irin na manzon Allah. Bai yiwa Allah bai yadda da kowane aiki ranar tashin alkiyama sai irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko a'a, sai wanda manzon Allah ya zo maka da shi. Ba ma irin shi ba, wanda manzon Allah ya zo maka shi za ka yi kawai, baka da zabi. Wanga shine musulunci, in baka yadda ba fita, ba wanda ya kira ka, la ikraha fi din. Kisa kaka zo kana yi kuma kana tsegumi, bar tsegumi, ba sa ka ba, in bai maka ba fita. Wai so ba mu yadda da hadisi kaza ba, wai so ba mu yadda ba, ruwan mu, ka ku yadda, binde mu na zafi. Mun gane kara ka gamsu baka gamsu ba, ba abin da mu Ahlus sunna muna me? Ba abin da ya muna zafi. Wai ritaya, yan Tijaniya ke ma ritaya, dan sunna ba mai ritaya. Wai za a juyar da mu a bar abin da muka yi imani kai jiya, yau mu yi shakku. Dan sunna, kai muna kallon ka bodiye. Mun san bodiye, abincin dabbobi. In ka ga an iya an fidda wani, An yi wasa da wani, to dan darika ne, dan darika ne. Dama addinin wasa ne ko, shi yasa kowane mai wasa na iya yi mai yayi wasa da su. Amma mu a Ahlus Sunna, mu ba ɗan wasa ba ne. Wallahi kowa, wallahi duk dan darika in ya kalli dan sunna, kai duba, in aka nuna ma limamin darika, in aka ce wani dan sunna ne, kallon da yake mai daban cikin sauran miliyon Tijaniya. Limamin sunna dan darika da kanshi, malamin darika, in ya bullo cikin 'yan darika, shi aka nuna ɗaya dan sunna, sauran 1 million duka 'yan darika, ya fi jin tsoron dan sunna nan da 1 million nan. Ya fi shakkan shi don ya san wanga ba dan wasa ba ne. Wai yana kallo na da ido na basira, wayannan kuma akuyoyi ne. Allah kiyaye, Allah sa mu gane, shi yasa Allah sa mu fahimci. Don mu Ahlus Sunna ba da wasa muke yi ba. Mu ne in kana gamawa, ba ruwanmu da rawaninka da shekarunka da girmanka, sai mu ce ba mu aya. Kana gama mu ce kawo hadisi. Kana bayani mu ce na ya fito. To kaga irin wanga ba dan wasa ba ne. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah ya tabbatar da mu a bisa sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya nuna muna gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya, ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Sharh Sunna lil Imam Al-Barbahari. Mun yi karatu ƙarƙashin babin nan da malam ya ce kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa dalalatu ahluha fin nar. Har muka kai in an ce kullu muhdatha ko, duk abin da, duk sabon abu cikin addini, bari yin shirin ku gane gwari gwari. Muna cewa fararrun al'amura, wasu ba su ganewa. Sabon abu cikin addini wanda manzo Allah bai san shi ba, yanzu ya pop up, yanzu ya bullo cikin Kumasi, ko ya bullo Accra, ko ya bullo Ghana, ko ya bullo America, sabon abu ne. Manzo Allah ya ce a gaya muku bid'a ce. She muka ce da manzo Allah, mecece bid'a? Manzo Allah ya ce in kana neman bata, bid'a kenan. She muka ce to manzo Allah, wannan batan na zai kai ka? Manzo Allah ya ce finnari, wutan jahannama. Me ake ce ma bid'a? Duk abin da manzon Allah bai san shi ba, bai shar'anta ba, har ya mutu ya bar duniya, ko uban wa ya zo da shi, ka'inan man kana. In ji Imamu Malik ya ce duk abin da bai kasance zamanin manzon Allah addini ba, zamanin manzon Allah addini ba. Mu zamanin mu Imamu Malik ga bai zama addini har tashin kiyama. Kuma Imamu Malik yana cikin qurunul mufaddala, yana cikin wa'anda manzon Allah ya ce khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, yana cikin wannan karnin. Amma kuma ya ce wannan lokacin shin nan, zamanin shin nan, ba lokacin gaba fa, zamanin shin nan, ya ce duk abin da ba addini ba ne zamanin manzon Allah, to zamanin shin ma bai zama addini. Balantana mu zamanin mun ga har a samu wani wai eh manzon Allah bai ba, amma mu kusuwa don kana Najeriya ko Ghana. Allah kare mu baki ɗaya. Kuma lokacin da yake magana ga, Allahu Akbar, da na ce ko kana Najeriya ko Ghana, shi lokacin da yake magana ga yana Madina, kuma yana hawa mimbarin manzo Allah yana khutuba, kuma yana zama cikin masallacin manzo Allah yana ba da karatu. Amma duk da shi ya ki yadda da bid'a. Wata ranan barin baku labari, yana cikin ba da karatu sai wani ce salamu alaikum. Domin Imamu Malik cikin Madina an tabbatar gabadayan malumman Madina, dattawan Madina, jama'un Madina duk sun yadda, su suka yanke, su suka zantar da hukunci, suka ce la yufta wa Malikun fil Madina. In dai Imamu Malik a cikin Madina, bai yiwa wani yayi fatawa, ya kare faufau. In kai fatawa ka sha bulala. Yana zaune cikin masallacin Madina fa, ba Najeriya ko Ghana ba, masallaci ina? Madina. Yana karatu sai wani ya shigo ya ce salamu alaikum. Imam Malik ya ce wa alaikum salam. Ya ce ina da tambaya. Ya ce me tambayanka? Ya ce Ar-Rahmanu ala al'arshi stawa. Allah Ubangiji, Allah ya ce a cikin Alkur'ani, Ar-Rahman shi mai alfarma, shi Ar-Rahman Ubangiji Allah mai rahama, ala al'arshi stawa. To da ya ce kan al'arshin nan, kaifa stawa, ya ya daidaita? Ya ai an ce Ar-Rahman, shi Ubangiji Allah daga cikin sunayensa Ar-Rahman, qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman, duka sunaye ne daga cikin sunayen. To To Allah ya ce Ar-Rahman, shi Allah kenan. Alal arshi, yana da al'arshi, ya daidaita kan al'arshin. Shi tambaye Imamu Malik, yi min bayani ya Allah yake kan al'arshin. Sai Imam Malik ya ce al-istiwa'u ma'lum. An ce daidaita, mu duka mun san abin da ake ce ma daidaita. Yanzu an ce in ka je Darul Hadis, Anas na zaune kan kujera, ba sha maka bayani ba. Ko ba ka? In ka ce matana na zaune kan kujera, wannan ba sha yi wani dogon bayani ba. Ya ce wal kaifu majhul. Amma ya Allah yake zaune kai majhul, mu jahilai ne ba mu san shi ba, domin Allah bai bayyana muna ba. Wasu'alu anhu bid'a. Tambaya ya Allah ke zaune kan kujeransa bid'a ce. Dai saura Imam Malik ya ce ai kai ba abin zama ba ne. Ya ce ku daga min shi, ku fidda min shi cikin masallaci, domin waɗannan in na bar shi ya rikitar da mutane. To kaga waɗannan su ake kira a'immatu ahli sunnati wal jama'a. In ya ga wani ma zai kawo rikitaccen lamari yanda ake da shi. Kun gane karatun? To da nan ne an ce ba uslubi. Imam bai uslubi ba. To ya fi malaminka da kake gaban shi nan. Na'am. To bayan Allah, sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi wanga bayani, ya ce fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. To mu yi bayani har muka kai inda malam ya ce fadharil muharramat min al-umur. Mu yi wanga sharhi, mu yi sharhin baki ɗaya. Duk abin da Ubangiji Allah ya haramta a bashi, musamman musamman abin da ke da alaka haramun, musamman haramun da in baka bar shi ba in ka kai kiyama jahannama. Misali, kamar wani irin haramun ne da in baka bar shi ba in ka kai gaban Allah jahannama? Shirka misali, kafirci. Mun gane? Sannan akwai bid'a kuma wanda yake bid'a ce mukaffira, tana kafirtar da mutum. Da wata bid'a kuma wanda yake ita ba ta kafirtarwa. To me kafirtarwan ita ma in ka kai ta jahannama, wutan jahannama. To shine malai ya ce fahdharil muharramat, a bar wa'annan duka baki ɗaya. Yace haramun kuma imma pure haramun ko kuma 50-50, ko kuma akwai wanda dama pure haramun, ko kuma wanda haramun na yarin jayi halalin nan, ko kuma wanda sun yi duka 50-50, duka ya kamata ka bar shi, ko ba haka ba? Domin da manzo Allah ya ce cikin hadithin ya ce alhalalu bayyin, innal halala bayyin wal haram kuma bayyin, ya ce wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. To kaga bainahuma mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, amma ya ce faman waqa'a fi shubahat waqa'a fil haram. Mun gane? Shi san abu akwai shubha kai, wannan na cewa haramun ne, wannan na cewa haram ba ne, wannan ana cewa haramun, wani suna cewa haram, manzo Allah ce ka bar shi, ka bar shi kawai. Mun gane karatun? To shi yasa yau za mu tashi fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. To Ustaz, ja mu je.
قوله.
قوله أي بمعنى قول الإمام البربهاري. نعم.
فإن كل محدثة بدعة.
Na'am.
وكل بدعة ضلالة.
Yace قوله, faɗi Imam al-Barbahari, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Za mu yi sharhi, wa zai sharhi? Na'am, Fauzan al-Fauzan. Na'am.
هذا نص حديث العرباض بن سارية.
Sai Fauzan al-Fauzan ya ce ku kwantar da hankali, kada wani ya zo ya ce a ya yanzu an zauna kuma ana maganan wani malami ba manzo Allah ba. Ya ce maganan ba maganan Imam al-Barbahari ba ne. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, ai hadha nass. Wanga ba maganan Imam al-Barbahari ba ne, nassi ne. Nassin wa? Ce maganan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maganan manzo Allah, eh. To maganan manzo Allah menene? Maganan manzo Allah wahayi ne daga Allah, wahayi ne daga me? Daga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah, dalilin da yasa muka ware wanga littafi da wa shar'in da muke ga ku gane maganganun manzo Allah fa da Qur'ani da maganan manzo Allah duka wahayi ne daga Allah. Dukkan wahayi ne daga me? Daga Allah. Shi yasa Qur'ani wahayi ne, hadisai kuma me? Wahayi ne. Qur'ani wahayi ne, sunnonin manzo Allah su ma menene? Wahayi ne. Ubangiji Allah na ba mu labari a cikin, ina jin Suratul Yunus kenan, Suratu Yunus. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayyinatin قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا. قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allahu Akbar.
To kaga nan ga da aka ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzala na wa'azi, yana jawo ayoyin Alkur'ani, yana bayanan hadisai, she Quraysh suka ce maganan yayi zafi, ya kawo sabo. I'ti bi qur'anin ghairi hadha, zo da wani Qur'ani koma bayan wannan, domin wannan yayi zafi ƙwarai, yana da zafi, wa'azin ga akwai zafi, a sake. Jikokin Qurayshawa na kafiran jiya akwai da yawa yanzu, maganar su daidai da kafiran jiya, abin yayi yawa ƙwarai, a sake. Ai in ka ga kai ka nuna yanda za a maka wa'azi, to ba wa'azi ba ne. In kai ka nuna ya za a maka wa'azi, ko kuma kai ka nuna ya za a gaya maka gaskiya, ba sunan shi gaskiya ba. Ya kamata a gaya maka gaskiya, ka ji zafi, jikin na tafasa, kana zaune kaman wana, kana zaune kaman kan kayoyi, kana jin haushi, abu na motsa zuciya. In ka ga kana jin haka, gaskiya ya bayyana kenan.
Allahu Akbar.
In kai haƙuri ka karɓe shi, to shi kenan ka zama mutumin kirki. Amma ka gana magana kana ta dariya, ba ga maka gaskiya ba. Baka gana muna wa'azi shi ku ta dariya, ran da yayi zafi shi kaga an shiru, an shiru. Shi sa duk lokacin da ka gana magana, bai yiwuwa a gaya da mutum gaskiya yayi dariya. A'a, yana da wahala. Don Allah zan tambaye ku, da Annabi Musa ya zo wurin Fir'auna, ya fara magana da Fir'auna, ya shiga wurin Fir'auna, ya fara bayani da Fir'auna, Fir'auna ya yi dariya? Don Allah, Annabi Musa maganganunsa suna da daɗi ko ba su da daɗi? Akwai basira ko ba basira ciki? Kai, Allah ya ce mai, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Hada yadullu ala anna Musa qala lahu qawlan layyina. Wannan ke nuna cewa lalle da Annabi Musa ya je yayi qawlan layyina. Amma an kare lafiya. Ha? ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Allahu Akbar.
Da Annabi Muhammad ya zo yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi. Da Allah zan tambaye ku, Abu Jahl yayi dariya ne? Baban shi Abu Lahab yayi dariya? Kai, bari in ga muku. Manzo Allah akwai wanda ya kai shi iya magana, akwai wanda ya kai shi basira, akwai wanda ya kai shi balaga da zalaka, sannan kuma wa qulu lin-nasi husna, akwai wanda ke iya wanga magana ya kai manzo Allah. Amma yana gamawa Abu Lahab ya ce, ya Muhammad, alihadha jama'tana, don wanga maganan ka tara mu? Manzo Allah ya ce ƙwarai. Ya ce tabban laka. Bai yiwa a faɗi da mutum gaskiya yayi dariya. Shi yasa yanda kake reacting nan, automatically haka ya kamata ka react, domin kakanninka jiya haka suka react.
Allahu Akbar.
Shi kaga in ka gana da ana magana kana ta dariya, kana ta dariya, to bai taba ka ba ne. Gaskiya bai kai gare ka ba ne. Amma kaga kai shiru kana cewa kai, maganan da muke ake yi Daru Hadisin kamar da ni ake, to ya shiga kuma da kai ake.
Allahu Akbar.
Dama irin ka muke so. In kaga wani mun kare wa'azi wani ya ba kanshi, to wallahi shi ne. Shi ne. Amma abin da ban so ne shi ne mutum bai ba kanshi abu ba, shi kai ka ce da wa ake. Mun gane? Wannan ba mu so. Naga mun hana wani sun fara. Akwai wani na ga ya fara kwanan ga yana yi. To ya kamata mu yi maganin shi ba da jimawa ba. Domin hatta tafiyar mu mun ga wa'ansu ba tafiyar sunna ke damu su, shakiyai ne kawai. Wallahi in kaga ana bayani, kuna tare ana bayani, wai shi dan sunna ana bayani, shi yana kiyawa, wallahi shaki ne. Shi sa wannan kuma mu yi maganin sa, da mu yi magana shi ya ja da ko fata wani amanna. To na ga wani ya fara, ban sani ko cikin ku ne. Don shi kaga wani sunan ma ka kasa gane, kamar sunan aljannai.
To amma na bari samari su duba mu gano wannan, ai maganin shi gobe goben nan. Amma muka yi magana shi da kanshi, wani sarki ko wani malami ko Balakov ko wani ya ce shi shi ne, shi ne. Kawai ya kare. In shi ya ce shi ne, in shi ya ce shi ne, shi ne. Kun gane ko? She ya kai mu inda yake so ya kai mu. To in ya kai she mu tambaye shi, sunanka Balakov. Yaushe babanka ya sa maka Balakov?
Allahu Akbar.
Ko sunanka Samari Abu, kai kare Samari Abu. To kaga she mun kai wurin zai gane shi ma wawa ne. Amma bai yiwuwa kai ka je ka ɗauko shi kai me? Ka dibiya shi. Shi sa Allah sa mu gane.
Amin.
To wannan kenan. Sai ya ce, hadha nassu hadith, na'am, Ustaz, hadha nassu hadith al-Irbad.
Irbad ibn Sariya.
Ya ce, hadha nassu al-hadith, hadha nassu hadith, wanga nassi ne, ba maganan Imam al-Barbahari ba ne, nassi ne daga cikin hadithai na sahabban manzon Allah, wani sahabi da ake ma suna Al-Irbad, Al-Irbad ibn Sariya, Al-Irbad ibn, sunan ba Irbad ba ne, Al-Irbad ibn Sariya. Na'am, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ayan Qur'ani ta sauko kan shi. Ya zo wurin manzon Allah, ya ce, "Manzon Allah, ga ni da ƴan waye na muna son za a tafi yaki, ga ƙarfi, ga lafiya, ga iya yaki." Manzon Allah ce, "To mu je mana." Suka ce, "A'a, amma ba abin hawa, ba abin da za a ci, ba abin da ma za a bari mai iyalai gida." Shi manzon Allah ce, "To in dai ba wannan, ni kuma la ajidu ma ahmilukum alai. Wallahi inda ina da abin da zan ɗauke ku da shi mu je yaki, da na ɗauke, amma ban da shi." Suka ce, "Manzon Allah, a duba." Manzon Allah ce, "Ba ƙarfin, ban san yadda zan yi ba." Malam, she suka juya. She manzon Allah na ji da suka juya za su koma gida, malam. Manzon Allah ce, "Ku, in dai ba ku da abin da za mu yi tafiya, ba mu ya mu tafi da ku, ba mu ya mu je da ku a yaki inda za a mutu, ba mu ya mu je da ku inda za a mutu." Tawallau, she suka juya, suka fashe da kuka suna zidda hawaye. She Allah ya aiki Jibril ya ce, "Duba mutanen ga." Suka zo wurin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce, "Ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, tafi ɗauke mu mu je yaki, mu je mu yi yaki, mu tada tutan la ilaha illallah, mu tada tutan la ilaha illallah, mu tada tutan sunnanka." Manzon Allah ya ce, "La ajidu ma ahmilukum alayhi." Allah ya ce, "Tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun."
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Da Allah ce tawallaw, suwa suka juya? Hatta juya wasu can da Allah ce she suka juya cikin Qur'ani. Kai wa ya kira juyawanka? Mutum ya taka ya je gaba ya komo ya juya. Allah ce tawallaw, juyawansu can da Allah ya kira. Allah ce wa a'yunuhum, sannan idanuwansu, tafidu min ad-dam'i hazana. She ga menene? Ga wato hawaye na kwarara suna, Allah yayi bayani idanuwansu da hawayen da bakin cikin da suke ciki. Wannan ke nuna maka zababbu ne wallahi, ba irin su ai tashin kiyama. Ka nuna ma an kira shi Shehu Tijani ko Shehu Ibrahim ko Khomeini. Kisa ayoyin Qur'ani nan kuna bin su daki daki, kuna kara gane su waye sahabban manzo Allah. Maluma suka ce daga cikin waɗanda Allah ce tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Daga cikin su Al-Irbad Ibnu Sariya. To wanga bawan Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Shi ya rawaito magana wurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah zan tambaye ku, akwai shakka ciki? In dai wannan ba mai gaskiya ba ne, to ban san mai gaskiya duniya ba. Wanda Allah ya yi bayanin juyawansa da tafiyansa, kai bayan Allah, hatta bakin ciki, in mutum ya ce wallahi na damu, don Allah ka san gaskiyan. Gaskiyan da rashin gaskiyan duka baka sani ba ko. To amma Allah ce wanga bakin cikin na hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Allah ce da gaske ne, da gaske ne. Don ba su da abin da za su ciyar, shi ya sa musu damuwa. Wannan ya ce maka ya damu, amma ya je ya ci banku, ya manta da kai. Amma Allah ce wa'an gabas lalle su yi menene? Sun damu ne. Wannan ya ce maka ya damu, amma kada yake. Wallahi, wallahi.
Kai ka ce da mace wallahi na damu da ke, karya kake. Ko kuma ta ce maka na damu da kai, kuma me take yi? Karya ne. To kaji wani ya ce akwai da yawa. Na ji kamar an mai kenan. To wanga sahabin ga shi ya rawaito wanga hadithin ga. Na'am, Ustaz.
قال.
Ya ce,
وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب.
Ikon Allah. Ya ce wa'azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minha alqulub. Wato da Imam al-Barbahari ya fidda wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, Shaykh Fauzan al-Fauzan ya ce to zan koma da ku inda abin ya fito. Mun gane karatu. To wanga shi bambanta Ahlus sunna da 'yan bid'a. Sai ya ce wa'azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Irbad bin Sariya ya ce manzo Allah wa'azana, ya muna wa'azi, mau'izatan, wani irin wa'azi, bi ma'ana wa'azi ne is unique, na musamman ne, bi ma'ana wanga wa'azin ka yayi daban. To kaji yanda zai sifata wannan wa'azin nan. Na'am, Ustaz.
وجلت منها القلوب.
Ya ce wa mau'izatan, akwai na ce wa'azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wani wuri ya ce mau'izatan baligatan. Mun gane karatu, akwai riwaya mau'izatan balighatan. Sai ya ce manzo Allah ya muna wa'azi, bi ma'ana haddathana wa dhakkarana bi qawlin mujizin wa fihi ma'anin kathira. Manzo Allah ya muna wa'azi mau'izatan, wani irin wa'azi. Malama suka ce me yasa ce mau'izatan baligha? Wato wa'azin kana gane cewa ba kalmomi dewa ba ne, to amma duk abin da ya kamata mutum ya gane, ya fahimci, ya gamsu, ya waye, wa'azin kan a gama mutum ya fahimci. Mau'izatan bi ma'ana baligha. Na'am, Ustaz.
وذرفت منها العيون.
Mau'izatan balighatan.
منها القلوب.
Ay wajilat minha alqulub, bi ma'ana khafat wa rahibat. Khafat wa rahibat. Yace manzo Allah da yayi wannan wa'azin nan, zuciya ta razana, zuciya ta ji tsoro, bi ma'ana tsoron wa? Tsoron Allah. Ya muna wa'azi har muna jin kamar yanzu haka muna jin tsoron Allah, muka razana, muka firgita kai bayan Allah. Ya muna wa'azi zukatanmu gaba da ya rataye da Allah. Na'am.
وذرفت منها العيون.
Ay bi ma'ana salat minha ad-dumu'. Zarafat bi ma'ana salat minha ad-dumu'. Manzo Allah na wa'azin muka tsorata. Manzo Allah na wa'azi zuciyan ta razana. Manzo Allah na wa'azi ba mu san lokacin da masallacin gaba ɗaya kowa na kuka yana zudda hawaye. Allahu akbar. Ka san wa'azi yayi wa'azi. Na'am, Ustaz.
فقلنا يا رسول الله.
She muka ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kaga yadda suke kiran manzo Allah. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Sai suka ce ya Rasulullah, suka ce ya kai ma'aikin Allah, ba ya Muhammad ba. A'a, yadda ka ce Muhammadu, sai ka ce Kasimu, Sani, Musa, a manzo Allah ya fi ƙarfi wannan. Don Allah ma bai kira shi haka nan ba. Sai sa bai yiwa ka ce to ya Muhammadu, a'a, suka ce ya Rasulullah. Ya Rasulullah nan babban girma ne. Ya Nabi Allah, Allah da kansa da zai kira manzo Allah ya kira shi da Rasul, ya kira shi da me? Da Nabi. Ya ayyuhar Rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya ayyuhan nabi hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin.
Allahu akbar.
Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddaththir, qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Amma annabi Adam, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Ya Isa ibn Maryam أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟ يا زكريا يا يحيى خذ الكتاب بقوة. Amma manzo Allah ya أيها النبي.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna fahimta karatu? To ai in Allah ma ya kira ka da sunanka ma shi ma girma ne. To amma wani girman kan wani girman. Yanzu kai ka samu Allah ya ce ya sunanka Yakubu, ya ce Yakubu, Allah ya girmama ka. Da assembly man ma ya ce maka Yakubu ka ji daɗi. Ko ba ka ba? Ka ce shi ya ce ka ce ban zuwa shi ka kara mai Alhaji Yakubu. To balantana Allah ya kira shi yasa su ma annabawan ba wai an rena su ba ne. Daraja Allah ya ba su, amma da aka kai manzo Allah, da aka kai kan manzo Allah, shi Allah ya ce wani girman kan wani girman. Kuna fahimta karatu? To she su ma suke ce ya Rasulullah, na'am, ya kai ma'aikin Allah, na'am.
كأنها موعظة مودع.
Wanga karatu shi muke ce ma fiqhul hadith. Ana shiga ana karanta hadisi shi ana fidda fiqhun cikin hadisi. Ku gane karatu? Wanga shi ake ce ma fiqhul hadith. Na'am. Shi yasa ya kamata ka gane ya Rasulullah, ya manan ya Rasulullah. Ana tafiya kadan kadan shi ana fahimta. Na'am.
كأنها موعظة مودع فأوصنا.
Sai suka ce manzo Allah karatun da kai da mun nafa ka annaha mau'izatu muwaddi'in, ka annaha wanga kafu tashbih kenan. Mun gane ko kafu ne na me? Na tashbih. Sai suka ce manzo Allah wanga karatun da kake muna ga ka annaha mau'izatu muwaddi'in, mau'izatu muwaddi'in bi ma'ana mau'izatu musafirin. Wanga yayi kama da wa'azin bankwana ko ya wa'azi ko kuma nasihan mai tafiya. Zamanin Larabawa ko kuma a da Larabawa su in mutum zai yi tafiya ba irin tafiyan Accra ba fa, yadda muke zuwa 3 hours ko irin tafiyan da za mu je Tamale. A da in za yi tafiya ma sati ko wata ko shekara. Kai mutum ma na iya barin gida kan ya kai inda za shi sati ɗaya, sannan ya kai inda za shi sati ɗaya ya yi kamar wata 2, sannan kuma zai ɗauko hanya. Mun gane karatu, shi ma zai sati ɗaya ya komo. To shi sa ana iya in an tafi ba za a dawo ba, in an tafi shi kenan ba za a dawo ba. Ko fahimci karatu? Shi sa kakan manzon Allah da ake ce mai Shaiba, shi da baban shi ya fita yayi za shi wato fatauci daga kasan Sham, da ya kai Madina ya daura aure, da ya daura aure har ya samu yaro wannan wurin, ya tafi Sham bai dawo ba. Labari ya zo ya kai wurin Muttalib cewa ai dan wanku ya je kaza, ya je ya yi aure daga Madina har an samu dawurin. Ya ce to bai yiwa ɗanmu, mu ne maza, ɗanmu kuma na wurin mata, bai yiwa. Ya taka ya kai Madina, ya je ce to dan wanmu ya taba wani tafiya wani lokaci ya zo. Suka ce eh mun samu labari an daura aure, eh haka ne, ina matan gata na. To ya aka yi? Ta ce eh ga kuma abin da aka samu ciki. To wannan ɗan shi ake ce mai Shaiba. Dalilin da yasa ake ce mai Shaiba, Muttalib kenan, amma ana ce mai me? Abin nan, ana ce mai Shaiba. Dalilin sa ake ce mai Shaiba, malama suka ce an haife shi da hurhura kansa. Akwai wanda suka yi wanga bayani. Kyakkyawan yaro. Sai Muttalib ya ce dole in doko shi kawo shi. Dan wan shi, dan wan baban shi kenan, Muttalib ya ce dole a doko shi a kawo shi Makka. Shai doke shi, kuma da yake dandan wan shi ne, sanannen nuna ƙauna, ga dabba nan ga dabba nan, ya ce baka zama kan ko bayana zaka dauna. Shi ya zauna bayan shi har suka shigo cikin Makka. Suna shigowa cikin Makka, ina shigowa cikin Makka malam, da ganin shi, da aka gan shi, an aza ko sun zata cewa shi Muttalib ya kawo bawa ne. Mun gane. Bawan kuma shi suka ga kyakkyawan wani irin bawa ke ga, ba normal bawa ba ne. Shi yasa daga wurin ne ake cewa Abdul Muttalib, bawan Muttalib. Mun gane karatun ko? Bawan Muttalib. Shi ce a'a, wanga ai ba bawan Muttalib ba ne, wanga da ne, dan mu ne. To cikin tafiya shi aka haife shi. To ashe wurin shi ne cikin wanga, daga wanga bawan Allah ga za a haifi ƙarshen ba annabi har ranar tashin kiyama.
Allahu Akbar.
Kun ga inda Allah ke abin shi ko? To shi kenan bai Allah. To wannan tafiyan kenan. Sai suka ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, ka annaha mau'izatu muwaddi'in, ay mau'izatu musafirin inda alwada'. Kaman manzo Allah yadda kake muna maganan ga, kaman za ka yi tafiya ko kuma za ka yi bankwana da mu, ko kuma yadda kake magana yayi kama da wanga maganan ƙarshe kenan. Domin magana ne, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Dalilin da yasa kuwa ya suka ce ka annaha mau'izatu muwaddi', dalili shine da suka ce zarafat minha al'uyun, wajilat minha alqulub wa zarafat minha al'uyun. Lalle domin in babanku na cewa kaman don Allah ina son kai ka duba kanninka da kyau, kai kuma kai kaza, kai kuma kai, baban na kwance kan gadon Yana kwance gadon rashin lafiya. Don Allah, kana da hankali, wani tunani za ka yi? Ce yau maganan da baba ya bani tsoro fa. Ba ku jin haka nan? In kaga an maka irin magana baka ji haka ba, to aikinka na kasa. Mun gane? Ko kuma wani na iya maka magana shi ka ce, kai, wani ya min magana jikina yayi sanyi. Ko kuma a'a, bayan mutum ya maka magana baka gan shi ba, shi labari ya zo, a'a, ai wani ya rasu, shi ka ce, a'a, jiya magana da ya min nan, na ji kamar jikina kamar maganan ƙarshe kenan. Ba ku taba ji da wannan ba? Da yawan akwai wasu aikin su na kasa, yasa ba su lura. Ko haka? Ya kamata at least ka ta lura da irin wannan abin. Na'am. Mau'izatu muwaddi'in, sai suka ce, ya Rasulullah, ya kai manzo Allah, ai wa'azin nan ka annaha mau'izatu muwaddi'in, ko ba ka Ustaz? Sai suka ce me?
فأوصنا.
Ai bi ma'ana, famadha ta'hadu ilaina, cikin wata riwayan kenan. Suka ce, fa'ausina, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna roƙon Allah, Allah ya sa dai ba ƙarshen tafiya ba kenan. To amma in ma ya kasance muqaddara tasliman jadaliyan, muqaddara cewa ko kuma za mu kaddara maganan ga ita ce na ƙarshe, muna son ka gaya muna wata magana wanda yake manzo Allah, ko da ba mu ji wa'azi bakin ka ba, da shi da mu yi rayuwa har gamuwa da kai tashin kiyama. Shi yasa kun san lalle sun ji zafin maganan ko? In na ce sun ji zafi, ba maganan ya dame su ba, maganan bi ma'ana ya razana su. Kun fahimci? Sai suka ce, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, fa ausina, ai bimadha Tusi ilaina. Na'am.
قال.
Shi manzo Allah ce, to shikenan. Kaga manzo Allah ya ce, a a a, ba ƙarshe ba. Ya ce, a tunda kun ce ai wasiya, zan muku wasiya. Na'am, Ustaz.
أوصيكم بتقوى الله.
Ya ce zan muku wasici, wasicin manzo Allah kenan. Ya ce usikum bi taqwallah, zan muku wasici bi taqwallah, da jin tsoron Allah. At-taqwa. An tambayi Ali bin Abi Talib, menene taqwa? Ya ce hiya al-khawf min al-jalil, wat tasdiq bit tanzil, war rida bil qalil, wal isti'dad li yawm ar-rahil. Ali bin Abi Talib ya ce al-khawf min al-jalil, inda at-taqwa, tsoron Allah shine al-khawf min al-jama, shine tsoron Allah. Mun gane? Tsoron Allah fi sirri wal alan. In ka kebe, ka ji tsoron shi. In ka bayyana fili, ka ji tsoron shi. Duk sanda kake jin Allah, duk sanda kake jin Allah a ɓoye da a bayyane, kana jin shi abu guda, to kana tsoron Allah. Duk sanda kake duba, akwai wani bawan Allah da ya ce ma Huzaifa, ya ce, Huzaifa, don Allah ina son ka min nasiha. Ina son ka gaya min ko ni munafiki ne, ko ni ba munafiki ba ne. Kun san Huzaifa? Professor sanin munafikai kenan. Shi manzo Allah ya kira shi ya ce, Huzaifa zo. Ya ce, wani munafiki ne, wani ma munafiki ne. Huzaifa ya ce, kaga wan munafiki ne, wan ma munafiki ne, wan ma munafiki ne, wan ma munafiki ne. Da Huzaifa ya tashi ya ce, zauna, daga ni shi kai shi Allah ya kare ka, ka gaya ma kowa.
Allahu Akbar.
Kisa sanda Umar bayan mutuwan manzon Allah, sanda Umar ya zo wurin Huzaifa, ya ce, Huzaifa, ba na zo ka gaya min su waye munafukan nan ba. Ko ban son ka min magana da yawa domin ban son ka shiga cikin mutuncin asirin manzon Allah. Amana manzon Allah ya baka. Shi yasa zan tambaye ka abu, ka ce eh ko a'a. Ya me, ya isa. Eh, yes or no? Shi Huzaifa ya ce, to na ji. Ya ce, munafukan nan ina ciki?
Wayyo Allah.
Shi ya ce a'a. Ya ce alhamdulillah. Shi Umar ya wuce. Umar da manzo Allah ya ce Umar fil janna. Kun san lalle waɗannan bayin Allah ne ko? In an yi rasuwa, aka zo aka ce ma Umar an yi rasuwa, wani ya rasu, ana son ka fito a yi jana'iza. Sai ya ce Huzaifa na wurin? In an ce ba mu sani ba, ya ce ku je ku duba min, Huzaifa na wurin jana'izar? In aka zo aka ce Huzaifa na wurin, shi ya ce ina zuwa ni ma. Amma in aka zo aka ce masa Umar ba Huzaifa, ya ce to ku yi ma gawan ku sallah, ba ni ciki. Kaga bayin Allah. Da
Allahu Akbar.
Sahabbai ba su mujamala fa. Wallahi bari in tewo kada mutane fa su ce kaza. Ka Allah ya gode, na gode ma Allah da ka min wannan, ni ba bara da wannan. Wallahi bari in te, wallahi abin ga ne.
Samma.
Kaga nata. Huzaifa na wurin. In an ce eh, she ce za ni nima. Ko kuma a'a, in an ce an yi rasuwan, she Umar ya fita ya je gidan Huzaifa. Ya ce, "Huzaifa, ka samu labarin an yi rasuwa?" Ya ce, "Eh, za ka je ko?" Ya ce, "A'a, ni ban zuwa." Lafiya? Ya ce, "Ni dai ban zuwa." Ya ce, "To ni ma zan koma gida." Bayin Allah. Duba, sahabbai ne ana iya a ɗauko gawa. A ɗauko gawa za a je a bisa. Sahabbai su ce, "Wanga dan iska ne. Wanga dan bid'a ne, wanga kaza ne, wanga kaza ne, wanga kaza ne." Manzo Allah ce, "Wajabat."
Sallallahu alaihi wasallam.
A ɗauko gawa za a wuce da shi. Sahabbai su ce, "Kai, wannan mutum kirki ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne." Manzo Allah ce, "Haka kuma abin ya wajaba, ya tabbata, aljanna zai shiga." Sahabbai ba mujamala. Sahabbai za a ajiye gawa a yi masalla fa. An shirya za a yi sallah. Umar ya ce, "Manzo Allah, wa za a yi masalla?" Aka ce, "Abdullahi ibn Ubay." Ya ce, "Manzo Allah, hazal munafiq, wanga shahararren munafiki ne. Wai bai san shi ba." Don Allah ku kunyana. Wallahi, wallahi ya za a yi? Kuma ka san shi yana cewa Salatul Fati na daidai da Qur'ani sau 6,000. Wai ya za a yi? Mun san yadda za a yi. Mushriki ne. Wallahi ya je haji, wallahi, wallahi ya je haji, wallahi yana da almajirai sun haddace Qur'ani. Sun haddace Qur'ani, wai ya koyar da Qur'ani. Shedan ya koyar da abin ga Ayatul Kursi.
Allahu Akbar.
Don Allah, kaji, kaji. Kana kallo, muna kallon mutum, ga karatuttukan da ya karantar, ga bidiyoyin da ya karantar, kowa ya san wanga, wanga kuma yana mugun kiyayya da sunnan manzo Allah. Wallahi babanmu, babanka ne. Mu ba babanmu ba ne. Babanka ne, amma mu ba ubanmu ba ne. Bai yiwa wani tantirin dan bid'a ya mutu har in hau mimbarin manzo Allah na ce babanmu, mu ba ubanmu ba ne. Kai ne ubanka. Amma mu ba ubanmu ba ne.
Allah saka.
Mu ba babanmu ba ne. Mu ba babanmu ba ne. Dr. Idris ya bar mun gane waye. Ko ba ka ba? Ai ya kamata fasalu ahlal qarya ko? To.
Sise.
Wallahi, wallahi, da babanmu wani ya mutu. Babanka ne. Mu ba babanmu ba ne. Babanmu, in babanka ne muka kai kiyama, ka ce ma Allah babana. Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya, faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati am man yakunu alaihim wakila. Na'am. Sai ya ce, usikum bi taqwallah. Shi wa ina bayanin at-taqwa. Ali ibn Abi Talib ya ce, at-taqwa hiya al-khawf min al-jalil wat tasdiq bit tanzil. Ina bayanin tsoron Allah. Tsoron Allah da nake bayanin, sai wanga bawan Allah ya zo wurin Hudhaifa ibn al-Yaman. Ya ce, "Ya Hudhaifa, ina son ka gaya mini, ni munafiki ne?" Shi Hudhaifa ya ce, "A ya wani bayani kenan?" Ya ce, "Wallahi ina shakka ne ko ni munafiki ne." La ilaha illallah. Shi Hudhaifa ya ce masa, "Kana iya ka kebe ba kowa ka yi sallah?" Ya ce, "Kwarai." Ya ce, "To kai ba munafiki ba ne."
Allahu Akbar.
Lafiya. إن المنافقين يخادعون الله، يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Munafiki bai keɓe shi kare ya sallah. In kaga munafiki na sallah, ido na kan shi ne. Yasa duk wanda ke iya kebewa, ka tashi ƙarfe 2 na 3 ko ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3 na dare, kai kaɗai ka yi sallah, kowa bai sani ba, wallahi kai ba munafiki ba ne.
Allahu Akbar.
Ba aikin munafiki ba ne. Ka yi azumi har ka sha ruwa, kowa bai sani ba, kai ba munafiki ba ne. Wani ya ce, amma zai yi kana wasu laifuffuka, amma munafunci ba shi me. Wallahi, wallahi, babban siffan da ake 5 minutes oh. Ai ba kai kare bature ma agogo ba ko? To, shine yake wanga bayanin. To, al-khawf min al-jalil shine jin tsoron Allah fil sirri wal alan. Sannan kuma ya ce wat tasdiq wallah, bi ma'ana ina muku wasici da ku ji tsoron Allah. Allah ma ya ga da Annabi Muhammad, ya ayyuhan nabi ittaqillah, ya kai wanga ba annabi, Annabi Muhammad, ka ji tsoron Allah. Shi yasa an ce maka ka ji tsoron Allah ba laifi ba ne. Babban wasici kenan. Na'am, Ustaz.
والسمع والطاعة.
Yace was-sam'i wat-ta'a, da ji da bi, ai isma'u wa ati'u, ku ji ku bi, ku ji ku bi.
Ba zallan tsoron Allah ba, ku ji, ku bi. Na'am, Ustaz.
وإن تأمر عليكم عبد.
Ya ce ji da bi, ko da an nada muku shugaba, ba Balarabe ba, ba mai daraja ba, bawa ya wayi gari ya zama shugaba cikin tafiyan ga, ji da bi.
Allahu Akbar.
Ina ji da bi, ji da bi. Don inda ake samun matsala kenan, wurin biyayya. In ba biyayya cikin tafiyan sunna bai yi. Dole akwai jagora, dole ai biyayya. Sai sa manzo Allah ya ce was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun habashi. Kaga da ya ce wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, sam'i wa ta'a, amma she gabatar da me? Ji da bi. Ya ce ji da bi, suka ce kan me? Ya ce in aka ce ga wani shugaba ne, ko da bawa ne, wani ma da zai fassara ce ko da bakin Bahaushe ne, ko da me, bakin Bahaushe, ko kuma ko da baki baki dilim, aka zo aka tara Laraba aka ce shugaban ku kenan, manzo Allah ce as-sam'i wa ta'a, ji da bi.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Kai, akwai ta riwaya, in ji Fauzan al-Fauzan, ya ce manzo Allah ya ce me na, Ustaz?
وفي رواية.
Wa fi riwayatin, haka hadisi ke tafiya, akwai riwaya kaza, akwai riwaya kaza, in an hada riwaya na shi ka gane ma'anan yanda karatun ke tafiya. Na'am, wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya ya ce abdun, bawa.
كأن رأسه زبيبة.
Bawa, habashiyun, bakin bawa. Abin da sake ce habashi, domin lokacin nan duk baki da Habasha inda bakakin suke kenan. Bakin bawa, sannan kuma ka anna ra'asahu. Manzo Allah ce ko da za a nada muku shugaba baki ne kuma bawa, kuma kan shi, kan bawan nan kamar me?
زبيبة.
Kaman zabib ne. Kun san zabib? Zabib shine kwayan inabi. Yace ko da kan shi kankani ne. Abin da sa manzo Allah ya siffata kai kankani, saboda mafi yawa kankancin kai alaman muni ne. Manzo Allah kuma yayi wanga maganar ne ba don ya kaskanta mai shi ba, domin ba san wane ne ma ba. Amma manzo Allah na so ya gwada mana ko da ma za ku gan shi ba abin da zai burge ku ba ne. Tunda an ce shine shugaba khalifa, to ni manzo Allah ina gaya muku ka ku duba jikin shi, ku duba wasici na ku mai biyayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku duba wasici na ku yi me? Ku yi biyayya. Shi yasa in an nada shugaba nan ake gwadawa, abin da ake son ka gane ne, zai yi ka dace da shi, zai yi baka dace da shi ba, amma ka'idan shine me? As-sam'i wa ta'a, ji da bi. Har lokacin da zai kawo, in dai ba ya umurce ku ku yi kafirci ba ne. Manzo Allah ya ce me? As-sam'i wa ta'a, ji da bi. Wanga khalifa kenan wanda aka masa mubaya'a, ire-iren su Abubakar, Umar, Uthman, Ali da sauran wanda za su biyo baya. In dai khalifa ne an mai mubaya'a, to shi kenan magana ya kare. Amma bai yiwa wani shugaban wani ƙungiya ko shugaban wani so wani kai karjin ga ka ba kanka ba da kai ake. Mun gane ko? Bai yiwa kamar misali yanzu aka misali, kaga shugaban Izala Najeriya, kaga ba daula islamiyya ba ne, ba khalifanci ba ne. Sai sabe yiwa ce duk wanda bai ji umarnin shugaban Izala ba to yayi tawaye. Kungiya ne suka yi registration. Ko ba ka ba? Suna tafiyan su kai ka ga dama kana tare da su. Amma kuma Allah ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf. Kungiya ne, ka ga dama ka shiga cikin, ka ga dama. Amma in aka ce daula islamiyya, misali zan muku kaman Salman bin Abdul Aziz na Saudiya, to shin na as-sam'i wa ta'a, ji da bi dole ne, dole ne. Saudiya wanda suke cikin kasan nan, shugaban nan, to ire-iren su da su manzo Allah yake, domin su shugabanci sosai suke yi. To amma mu namu kamar nan kasan Ghana ko Najeriya ko su Burkina ko Niger, mun gane ko, kaga an ya ce nan ga akwai Ihya'us Sunna, nan ga akwai Ahlus Sunna ma na ƙungiya, akwai Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ma na ƙungiya, akwai Salafiya na dukkan wannan shugabancin su da jagororin ƙungiya ne. Kaga dama ka shiga, kaga dama me? Kaka shiga. To amma abu guda ne, in ka shiga ciki ko kana cikin tafiyan tare da su, mun gane ko, kai committed, in dai suna tafiyan sunna ne da kitabu wa sunna ne, to yi ma jagoran biyayya dole ne, ba tawaye. Mun gane karatu? Kamar nan Darul Hadis bai yiwa ka zo ka ce ni shugaban ga as-sam'i wa ta'a.
Tamara. In aka muku bayani, wa'azi ne ake yi. In an yi wa'azi an kare, in ya maka alhamdulillah, in bai maka ba alhamdulillah, ko ba ka? Aha. Amma kamar Saudiya, in mutum aka kama shi da zina ko aka kama shi da ta'addanci, mun gane ko, Salman na iya aikawa gida a je a kawo shi. A je a kawo shi, a riƙe shi, a zo a yi bincike, a tabbatar in haka ne a mai hukunci, ba haka ba ne a yi mai, a sallame shi, wanda suka tuhumance shi a musu hukunci. To yanzu nan Ghana mun yi haka nan. Najeriya shugaba Bala Lau ya yi wannan. To ba da wasu ake ba. Mun gane karatun? Ba da su ake ba. Nan mun riga mun ce mu ƙungiya ne, har ma akwai registration. Mun gane ko? Akwai constitution da komai. To wannan ba daula islamiyya ba ne. Sannan kuma shugaban sunna na Ghana ko shugaban sunna na Najeriya ko Malam Abdulwahab kenan na Kano ko? Ya yi kira wani, ya yi kama wani mai bulala. In ya kama wani mai bulala. Yanzu Malam Abdulwahab daga Kano ya bar aka kira wani har ya yi ma mai shi bulala, an kare lafiya? Ba karewa lafiya. Ba ma ya kama shi, wani ya aika ma mai shi ya ce ban zuwa, ku je ku ce mai liman ban zuwa. Wani ya faru? Shi da kanshi bai aika. Tama Salman ya aiko a kira ka, ka ce baka zuwa. Kai ba Salman, Muhammadu ma ya aike ka, Muhammadu dan shi Muhammad bin Salman. Muhammad bin Salman ya aika ya kira ka, ka zo, ka ce baka zuwa. Illa. Wani ma ya yi ta'addanci ya gudu yana Turkey, ya bar aka bi shi wurin aka ja kai maganin shi. Balle kana cikin Saudiya. Nan wani ma zai shiga Saudiya ya je ya yi umra ko za shi aikin haji ne, da yake ya yi babatu ko? Dan Malam Bakar Gumin. Aka kwangware shi aka ce koma gida. Ya kuma koma, shi dai bai da abin da zai shirya ta kuwa kuwa ya kare. Ko dai? In ya, an ce man in ya komo ko ya bashi mamaki. In kaga ya komo ya shiga, wallahi sun yafe mai ne. To su suna da iko, khilafa kenan. Mun gane wannan karatu. Amma da a ce yanzu Ahlus Sunna Ghana za mu zo muna da shugabanci, muna da sulta, muna da daula. To lokacin nan akwai ka'idodin khalifa ya kama kenan. Mun gane wannan karatun? Mun gane. Amma mu muna iya cikin tafiyanmu, cikin tafiyanmu, inda mun ce mu Ahlus Sunna ne, inda mun ce mu Ahlus Sunna ne a cikin tafiyanmu, to biyayyen da za mu yi ma shugabancin, ko da ba a takura muna ba, irin yadda manzo Allah ya ce ai biyayya, haka za mu yi. Mun gane ko? Mu za mu ba da wannan domin ka'ida ne addini ya dora mu kai har lokacin da shugabanmu zai zo da kafirci. Amma in shugabanmu ba ya zo da kafirci ba ne, manzo Allah ce ai mai me? Biyayya. Har ma akwai inda manzo Allah ce ko da ma ya ƙwace dukiyanka, ya seize, ya seize, manzo Allah ce kai hankuri da shi har mu ga mutashin kiyama. To Allah sa mu gane.
Amin.
Na'am.
فإنه من يعش منكم.
Annabi Muhammad ya ce fa innahu, ina son ku gane abin da yake magana guda ɗaya ne, man ya'ish minkum, wanda zai rayuwa cikin ku, na'am.
فسيرى اختلافا كثيرا.
Ai bi ma'ana bayana wanda zai yi rayuwa har ya kai zuwa wani lokaci, fasayara ikhtilafan kathiran fi dini, zai ga saɓani abubuwa daban-daban a cikin addini. Bi ma'ana zai ga abubuwan da suka saba ma abin da ni na zo da shi. Zai ga saɓani abubuwa, sallah, wata sallah daban ta bullo, wani buki daban ya bullo, wani idi daban ya bullo. Manzo Allah na gaya musu abin da na bar muku ga, duk wanda zai yi rayuwa ya kai wani zamani, kun ga abubuwa masu ban mamaki. Kun ga abubuwa me? Masu ban mamaki wanda sun saba ma tafiya. Manzo Allah ya bar muna salati, ya ce kun ga salati mai girma. A ce salatin ga wahayi ne da allon ƙarfe ya fito daga Allah. Kuma salatin in an karanta shi sau ɗaya yana daidai da Qur'ani sau 6,000. Fasayara ikhtilafan kathira. Mu mun san idi, idi karama, sannan kuma da babbar idi, sannan kuma da sallar juma'a ya kare, ko ba ka ba? To amma gaba da yawa kuma ga idin maulidi, shi ma ya yi me? Shi ma ya kunno kai. Daren maulidin ma ya fi daren Lailatul Qadr. Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Ai bi ma'ana fi din, fasayara ikhtilafan kathiran fi din, ya kamata a kara fi din. Don kaka zo ka ga wani abu ya saba da na jiya, bai da alaka da addini, kana gama shi da addini. Shi yasa mun zo mu yi bayani duka baki ɗaya. Na'am, Ustaz.
فعليكم بسنتي.
Manzo Allah ce in kuka ga abubuwan da suka saba ma addini, Suka saba ma sunnan da na zo da shi, suka saba ma addinin da na zo da shi. Manzo Allah bai ce fa alaikum bil islam ba, shi ce fa alaikum bi sunnati. Ku riƙe sunnata. Bi ma'ana manhaji, fa alaikum bi sunnati, ay bi ma'ana tariqati wa nahji wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Yace da kun ga sabanin, manzo Allah ya za mu, ya ce ku ƙyale na kowa, ku koma kan asali nawa. Da kun ga salatul fati, ku ƙyale shi, ku kama salatul Ibrahimiyya. Da kun ga maulidi, ku ƙyale maulidi, ku kama idi karama, babbar idi da kuma me, da juma'a. Duk abin da za ku gani, kai kun ga jana'iza wanda ya saba da nawa. Manzo Allah in da ce jana'iza, zaka ga an shurun, ana tafiya, baka jin komi shekaran tafiya. Amma zaka ga an doki jana'iza, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Manzo Allah ce da kun ga wanga, fa alaikum bi sunnati.
Allahu Akbar. Sise.
In an ka je makabarta da manzo Allah da sahabbai suna shiru, suka ce mu yi kawaici, ka anna ala ru'usina tayr. Shi ka ce kowanne ya musu suna kan kansa. Ai shiru, amma ga la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kai, in an shigo wurin jana'iza, in an shigo wurin gawa, zaka ji ka iske ai shiru. Manzo Allah dai zo, manzo Allah na mai addu'a, yana mai addu'a, yana mai addu'a, yana mai addu'a. Amma nan ga zaka zo ka iske an taru, an kawo gawa, an shimfida fari, an doki gawan, an ajiye, wai za a mai wazifa. Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima ughliqa. Wai za mai wazifa sadaka shi.
Sise.
Don Allah, inda wazifan ga abu mai kyau ne, waye kamata ya fara bawa? Manzo Allah ce kun ga abubuwa daban-daban, daban-daban, daban. Fa sayara ikhtilafan kathira, abubuwan da dai saba nawa. Aure ya saba na nawa. Kun ga aure yanzu haka, bukin aure ba wanda suke bukin aure irin na manzon Allah ba su wuce 2% ba. Ba irin na manzon Allah ba ne sam, kuma ba su shirya su yi ba. Kai duba ba, yana da ban mamaki fa, su yi su kare kuma suna kuma cewa wallahi buki yayi daɗi, buki yayi kyau. Ku ku yi abu ku kare ba lada, hankalin ku kwance. Ai bukin da suke yin nan, bukin party, su je party maza da mata a kare nan, mala'iku na zan lada? Ba lada, sai laifi. Su yi wanga asabarin ga, su yi wanga lahadin ga, sabon wata ya zo kuma a yi, sai kuma a yi, a yi. Manzon Allah ce kun ga abubuwa da yawa ya saba da hankalin su kwance, idon na me ke fisararru, ba kunya. Manzon Allah ce abubuwan da za ku ga abubuwa wurin idi an saba mini, wurin buki an saba na nawa, wurin jana'iza an saba, zaman ta'aziyya an saba, suna yanzu kaga suna ya baka mamaki, suna an saba. Manzo Allah ce da kun ga wanga duka, ku ƙyale mana kowa nashi, ku kama nawa. Fa alaikum bi sunnati, tariqati wa nahji. Wata ma za ta yi buki, ana yi wata nasiha. Tsohuwa na mata magana, don Allah ku duba ku yadda ya kamata, ba wanda ya sai hana mu. Ran da mala'ikan mutuwa ya zo, ki daga hannunki tsirai, ki haka. Kaga mara kunya, wai ba wanda ya sa. To Allah ya kare mu baki ɗaya. Na'am, Ustaz.
وسنة الخلفاء الراشدين.
Ai bi ma'ana fa alaikum bi tariqati wa nahji. Ku yi tafiya na ni Annabi Muhammad. Sannan kuma akwai wanda za su biyo bayana. Na'am, Ustaz, suwa kenan?
وسنة الخلفاء الراشدين المهديين.
Al-khulafa ar-rashidun al-mahdiyyin. Ai bi ma'ana da sunnan al-khulafa wanda za su maye bayana, khulafa. Ai khulafa, manzo Allah ce eh, ai khulafa. Suwa kenan? Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Manzo Allah ya ce ku yi irin tafiya na, sannan ku yi irin tafiya wanga bayin Allah. Lafiya, saboda bayin Allah ne waɗanda yake ba su compromise sunnan manzon Allah. Allahu akbar. Sai maluma suka ce al-khulafa ar-rashidun nan wanda ake nufi da su su ne Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum. Abi ma'ana, na'am. Shi ya ce mai, Ustaz?
تمسكوا بها.
Yace tamassaku biha, ai bi ma'ana tamassaku biha, ai bi sunnati wa sunnati al-khulafa. Ku yi riko da shi, ku yi riko da shi, riko mai ƙarfi, riko mai tsanani. Na'am.
وعضوا عليها بالنواجذ.
Addu alaiha bin nawajizi. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Manzo Allah ce addu alaiha bin nawajizi, ku yi cizo, bi ma'ana ku yi cizo kan wannan sunnan nan. Ga yanda nake son ku ciza, ku yi cizo, wannan cizon nan da hakoran baya. Annawajizin nan, kun san in aka kama abu da hakoran ga wan, in mutum ya dafe ka da wan, to ka kare naka. Shi yasa manzo Allah ce addu alaiha bin nawajiz. Annawajiz suna adras, cikin hakora wanga duka sun fi ƙarfi. Shi yasa kaga ma hakoran mutum za su tafi, amma wanga suna nan. Manzo Allah ce ku kama da wannan. Ba ana nufin ka je ka kama sunna ka ciza ba ne. Aha, tashbihi ne. Mun gane karatu? Yasa kaka je ka ce to na yake. To abin da ake nufi shine bi ma'ana luzumi sunna wa tamassuki biha, riko da sunna, lazimtar sunna da riko da sunna. Bi ma'ana riko da sunna nan ba wasa ba ne. Shi yasa kuka ga Ahlus sunna ba su wasa. Ahlus sunna ba su wasa. In an ce ga na manzo Allah, magana ta kare. Na manzo Allah kurun za yi, ba wani abu. Na'am.
وإياكم ومحدثات الأمور.
Wa iyyakum, kashedinku, ina muku kashedi, iyyakum, ina muku kashedi, wa muhdathatul umur, da fararru al'amurra, da sabon abu cikin addini wanda ban sa ku ba. Na'am.
هذا
Ai bi ma'ana fa inna kulla, na'am, shi ce mena.
هذا تحذير إياك.
Yace hadha, ya ce kaga wannan da manzo Allah ce wa iyyakum muhdathatil umur na tahdhirun, manzo Allah na tsoratarwa ne, manzo Allah yana tsoratarwa ne. Na'am.
إياك كلمة تحذير.
Yace iyakan nan kalima ce na tsoratarwa. Iyaka bi ma'ana kaitonku, ku yi hankali. Na'am.
وإياكم ومحدثات الأمور.
Ai bi ma'ana bid'o'i, ni manzo Allah ina tsoratar da ku, ko da wasa, ko da wasa ka ku yadda da bid'a. Na'am.
فإن كل محدثة بدعة.
Sababbin al'amurra, iyyakum muhdathatul umur, ku kashedinku da fararrun al'amurra da sababbin abubuwa. Wanga ya ce na kawo kaza, wanda ya ce na kawo kaza. Misali irin su Salatul Fati, irin su Salatul Fati, irin su maulidi, da irin su addu'an uku, da addu'an bakwai, da addu'an kwana 40, da irin bid'o'in aure, da bid'o'in suna, ga su nan baki da muhdathatul umur duka da su ake, da bid'an wa'azin kwana uku, duka muhdathatul umur ne. Na'am.
فإن كل محدثة بدعة.
Manzo Allah ce duk wanda ya kawo sabon abu, ni manzo Allah na declare shi bid'a ne. Kowa ya kawo sabon abu, manzo Allah ce ni na declare shi menene? Bid'a. Bid'a bi ma'ana abin da aka kago, aka shigar da shi cikin addini na wanda ni manzo Allah ban san shi ba. Na'am.
وكل ضلالة.
Yace Kowace bid'a kuma ko wurin wa ta fito bata ce.
وكل بدعة ضلالة.
Na'am.
وفي رواية.
Yace a cikin wata riwaya kuma.
وكل ضلالة في النار.
Dalalan kuma duka baki da cikin wutan jahannama. Kan haka.
كل محدثة فهي بدعة.
Yace duk wani abu da aka kawo sabo manzo Allah bai san shi ba, bid'a ce. Shi yasa manzo Allah ya san maulidi? Manzo Allah ya san Salatul Fati? Manzo Allah ya san addu'an uku? Manzo Allah ya san addu'an bakwai? Manzo Allah ya san addu'an 40? Manzo Allah ya san bukin suna? Manzo Allah ya san taron aure maza da mata? Duka fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala.
Allahu Akbar.
Wallahi manzo Allah bai taba tara sahabbai da mata da maza aka yi bukin aure ba. Manzo Allah bai taba yi ba. Shi yasa kullum ina faɗi, irin taron nan in ka gan shi taron marasa kunya ne. Wallahi taron marasa kunya ne. Allah kiyaye mu da irin wannan mugun mummunan taron nan. Na'am Ustaz.
والمراد محدثة في الدين.
Yace almuradu da aka ce fararrun al'amurra, shi ya ce almuhdathatu bi ma'ana sabon abu amma cikin addini. Manzo Allah ya san, kaga bin sa Fauzan ya wanga bayani da ya kuma yayi tarkizi kan wanga, ai bi ma'ana batun addini muke yi, sabon abu cikin addini za a kawo muna abin da zamanin manzon Allah ba a taba yi ba, to da shi ake, da shi ake. Na'am, shi ya ce fi dini, amma
أما المحدثات في أمور العادات.
Amma in aka kawo wani abubuwa sababbi wanda yake wannan abin nan zamanin manzon Allah ba shi, amma yanzu sabo ne, amma bai da alaka da addini, al'ada ne. Al'ada ne, bai da alaka da me? Da addini, al'ada ne. Kamar me?
والمنافع.
Wal manafi', kama abubuwan da ake amfani da su. Misali irin kujerar mu ga akwai shi zamanin manzo Allah? To yanzu wanga kujeran ga yana da alaka da addini? Yanzu haka wanga kujeran ga, wanda ya yi kujeran ga ya ce in kai haka lada 10, in kai haka lada 30, ya faɗi haka? Yanzu da ya sayar ya karɓi kuɗin shi, muna da magana. Ya ce to shi sa in ka ga wannan zaune kan wani kujera, wannan kujera manzo Allah bai zauna kai ba, ba da wannan kujera ake ba. Shi yasa yanzu haka akwai wani irin masu wannan nan sun zo suna nan, ya ce to yanzu kana zaune irin kujeran kan manzo Allah ya zauna kai, to ba da shi manzo Allah yake ba. Shi yasa muke son ka zo nan kai karatu.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ce abin da ake nufi shi wanga ana kiran shi innovations. Innovations nan cikin rayuwar duniya ba wani ba problem ba ne. Wanga invention ne, an inventing su cikin rayuwa, ana amfani da su. Mun gane ko? Kamar wanda muka je muka sai teburin ga wurin shi. Kun san irin teburin ga zamanin manzo Allah ba irin teburin ga, ko ba ka ba? Yanzu ana amfani da wannan ko ba amfani da shi? Yanzu wanda ya sayar da teburin ga, da ya sayar da teburin, ya ce ga ladan da ake samu ciki. Sannan ni kuma da na kawo teburin mu ga masallaci, na ce teburin ga na zauna kai lada 10. To bai da alaka da addini. Shi sa amma kaga kamar irin su Tahir Bauchi, sai ce irin teburin ga manzo Allah ya zauna kai. To amma shi Tahir Bauchi ma da zai misali, don maganan ga raddi manzo Allah ya ma Tahir Bauchi, tun bai ba manzo Allah mai raddi. She yake tambayan wani malumman Najeriya, yana tambayan Malam Abubakar Gumi, wai manzo Allah ya ci sakwara? To in kaman gabadiyan su Najeriya, shugaban su Najeriya duka duka kenan, last last su kenan. She wanga magana, don Allah sun fahimci addini? Kuma manzo Allah ya ci sakwara. Kai da kanka ka san bai fahimci addini ba. In kuma ya fahimci, da gangan ne, ya san akwai wawayen da ba su da wayo, bari ya musu wannan magana. Shi kaga da yanzu aka ce manzo Allah ya ci sakwara, wani ya ce, "Gaskiya ne, manzo Allah ya ci sakwara." Shi yasa aka ce muhdathatun fi dini, batun addini ake yi, ba batun me na Musa, ba batun ma'akil wal masharib. Yanzu haka misali, yanzu haka shi ma ne ya ce ana batun addini ne, amma ba batun kayan ci ba. Shi yasa bai yiwuwa ka zo ka ce manzo Allah ya ci sakwara, ko kuma yanzu ka ganni ina cin, ya sunan shi, wasa-wasa. Sai ka ce manzo Allah, to yanzu kana cewa komi bid'a ne, zamanin manzo Allah an ci wasa-wasa. To da mutum ya faɗi haka, wallahi bai san addini ba. Kuma ba lafiya, ka ce Allah ya bashi lafiya. Ba lafiya, ka ce Allah ya bashi me? Lafiya, lafiya. Da ka ji mutum ya fara wanga, ko kuma wani ya zo ya ce to aha, aha, yanzu manzo Allah ya ci a cike. Kai ne da ka ji irin wanga maganganu, to me shi inda addini ya bi, wallahi bai bi wurin ba. Inda fahimtar addini ya bi, bai me ba, bai bi wurin ba. To abin da ke ban mamaki ne, maluma suke wanga magana. Yanzu ko wani ya kalle ni, shi ce, aha, yanzu kana magana da speaker, manzo Allah ya magana da speaker. Yanzu speaker ga ba wanda ya ce speaker ga in an yi magana ciki akwai lada. Amma kai ka ce in an yi karanta Salatul Fati, ladan shi yana daidai da saukan Qur'ani so 6,000. Shi yasa naka nan da shi ake. Amma mu speaker ga ai magana ko ba ko oho ba ruwan mu. Ko dai ba ruwan mu. Na'am, shi yasa Allah sa mu gane. Shi ya ce wal masharib, wani ya ce maka manzo Allah ya sha Coca-Cola. Ya sha Coca-Cola. To shi yasa Fauzan ya sa akwai irin wayannan duka baki ɗaya. Sannan me kuma? Ya ce maka manzo Allah ya sha shadda. Ko ya sa Zanna Bukar. Ko? Aha, kamar yanzu aka space ne, wani ya ce manzo Allah ya sa space. To ba da wannan ake ba, zuku. Zuwa karantar da kai. Ba da wannan ake ba. Zukaye ne. To abin da ba ake wahala cikin addini yanzu, zukaye ke magana cikin addini. Kaga in an ce zuku, zuku shine wanda ya je ganewa bai gane ba, ya je ya koyu ma, yayi yayi bai iya ba. To wanga mai nashi na da kyau. Wani ba zuku ba ne. Shi da ya fara magana, ka san wannan dabba ne. Ya kare.
Allahu Akbar.
Shi yasa in ka ce mai zuku, ka girmama shi. Zuku ya zauna class. Zuku na da, wallahi zuku, in ka ji an ce ma wani zuku, mai mutunci ne, mai daraja. Bi ma'ana, yayi yayi ya gane, bai yi ba. An karanta yayi yayi, amma Allah bai azurta shi da me.
Ganewa ba. Yau ya fahimci, gobe an ce faɗi, shi ka ji ya faɗi wani abu daban, shi ce baka gane, ya ce wallahi na manta ne. To wanga shi ya je class kenan. Mun gane karatu. To amma shi wani bai zauna class ba, shi dabba ne kawai. Shi da ya buɗe baki ka san wanga dabba ne kawai. Bai ma zauna class ba, balle ya fahimci abin ba, san ba shi zuku baban shi ne, shi zuku ya girme shi. Hatta unguwan zukaye ba shi ciki. Amma an kaji an ce zuku ya try yayi bai yi ba. Wani shi bai sani ma ba ne. Da ya buɗe baki ka san kai, wallahi wani ya buɗe baki in zaka mai ma martani to ka rena kanka. Martanin kurun ne ka duba shi.
Allahu Akbar.
Idza nataqa as-safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu.
Ka shiga.
Wallahi wani na iya, da ba ko ni yayi magana haka zaka duba shi. Akwai aiki wo. Ga jawabi shi ya kare.
Ya ishe shi.
Ya kare. Ya kare. Domin in za ka fara bayanan ma bai ganewa. Inna alhamdulillah bai ganewa, kaza bai gane. Wahala ne shi da ka duba shi ka ce wai Allah baka lafiya. Ya ka wuce. Ya ka wuce. Shi ka wuce, ya kare. Ya kare. Wasu ba su san addinin ba. To su ke ma addini barna wanga zamani. Shi sa Allah ya kare mu baki ɗaya.
Amin.
Maluma suka ce idza nataqa as-safihu, idan mara hankali wawa in yayi magana, fala tujibu, kaka bashi jawabi. Abin da yafi alkhairi wurin bashi jawabi shine as-sukutu. To safihun nan akwai wani jahili ne, akwai wani wawa ne, akwai sahuhu, akwai gabo, akwai gyaran malam, akwai cizon kurege, akwai maloho. Suna nan daban-daban, daban-daban, daban. Safihun nan yan aksamun ne. Mun gane ko? To wani shi nashi irin na dabba ne, in yayi na wace hai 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 hai, shi ya kare. Wuce a samu ayi karatu. Kun gane karatu? Ke sa Allah sa mu gane. Na'am.
Allahu Akbar.
Na'am. Shaidan malam ya ce, kullu muhdathatin fa hiya bid'a. Ko? Ya ce kullu muhdathatin fa hiya bid'atun, wal muradu muhdathatun fi ad-din, amma al muhdathatu fi umuri al 'adati wal manafi'i wal ma'akili wal masharibi wal malabisi, fa hadhihi, ya ce kaga wa'annan duka baki ɗaya bid'un lughawiyatun, ai bi ma'ana ita ce bid'an da bata da alaka da addini. Manzo Allah ya zauna cikin 4x4. Manzo Allah ya hau plane. Da ka ji wanga magana wawa kenan. Wallahi duk, wallahi kun ga ba, na bashi wawa ma na girmama mishi. Da ka ji wanga magana, da ka ji wanga magana, to magana ya kare. Abubuwa, wani abubuwa sun kwance. Abinda ake ce ma addini bai bi wurin ba. Na'am.
ليست بدعا شرعية.
Yace wannan ba bid'o'i ba ne da suke da alaka da addini ba. Na'am.
لكن المحدثات في الدين.
Amma kaga sababbin abubuwan da ake shigo da su cikin addini, Bid'o'i ne muharrama, an haramta su.
هي البدع المحرمة.
Na'am.
وهذا فيه رد على الذين يقسمون.
Yace yanzu haka ma zai yi raddi zuwa ga waɗanda suke kasa bid'a zuwa ga nawa?
إلى بدع حسنة.
Waɗansu suna kasa bid'o'i zuwa ga hasana, wa akwai bid'atu amma hasana, sannan akwai me kuma?
وبدع سيئة.
Akwai wani bid'a kuma sayyi'a ce, bid'a mai kyau da bid'a mara kyau.
وبدع مباحة.
Akwai bid'a ko ita mubaha ce, in kai alhamdulillah yana da kyau, ba kai ma ba laifi.
ويقولون.
Sai su ce
تعتريها الأحكام الخمسة.
Na'am, aha.
فهذا غلط.
Na'am.
لأن البدع في الدين كلها ضلالة.
Allahu akbar. Sun kakkasa bid'o'in ne, da suka kakkasa bid'o'in suka ce wannan kaza, wannan hasana, wannan sayyi'a, wannan mubaha, wannan muharrama, wannan kaza, kuma ga yanda abin ke cakwaduwa cikin shari'a. Sai malam ya ce dukkanin su baki da haramun ne. Dukkanin su baki da haramun ne. Kulluha, kulluha. Manzo Allah ce fa kullu bid'atin. To manzo Allah zai ce kullu. Shi wani ya zo da ya ji malamin shi na faɗi, wai bid'a, wai kullu na juz'iyya ce. In suka je aka samu wani mai wayo kaɗan, in yayi wani larabci kaɗan, shi wani ya kama shi ya zana, shi zai buɗe bid'an nan an ce kullun nan juz'iyya ce. To ka tambaye shi miyamanin juz'iyya, zawun nan man ka tambaye shi za ne ko za ne, bai sani. Wallahi wurin za ka rikitar da shi in ka ce juz'iyya ko juz'iyya. To ya saurayi ce ko, to kaga ya rikice ke. Ya rikice.
Kuma dama mukabala dabara ne, in ka ga wani toto ne, to ka aje maudu'in kurun, ka shiga da shi huruful hijaiya. To she ka rikitar da shi ya so ya abin ga. Wani lokaci mukabala shi an gamu, wani lokaci in da ka kawo sabar karatun ka yi raddi, to anya a rikice. Kun gane? Ha, to shi yasa in ka ga dabara da za ka yi ka kada dan bid'a, kada shi kurun a wuce. Na taba jin wani mukabala daga Najeriya, na yi dariya ƙwarai. Kun gane? Abin ya bani dariya sosai. Ina jin ana wa'azi, yan Izala ke wa'azi. Na ji ya kai shekara 15 wanga magana. Don cikin kaset na ji shi, ko ya fi 20 years. Cikin kaset muna zaune ne muke ji. Ina ji yan Izala ke wa'azi, sheyo yan bid'an Najeriya suna da ƙarfi hali. Salamu alaikum, she ce shi zai yi. Na da tambaya. Tambaya she da ya ce ba tambaya, na zo mukabala ne, ana kabbara. Mukabala aka ce eh. Shi aka ce to ya hau mimbari, shi ya hau. Da ya hau mimbarin, shi malamin da ke wa'azin ya ce ma jama'a ku kabbara, aka kabbara, Allahu akbar. Ya ce ku kabbara, aka kabbara sau uku, shi dan bid'a ya razana. To kaga strategy number 1 kenan. Kaga an razana shi kenan. Na farko kenan. Na biyu, shi ce to na sunanka? Shi ce wai sunan shi ban sani ba, na yi kuskure nan na manta. Shi ce sunan shi Malam Labbo. Ko mene ne? Akwai irin suna ko, Labbo. Aha, Labbo. Shi ce sunan shi, ga 'yan Najeriya suka ce akwai suna haka nan. Malam Labbo. She malamin da zai mukabala da shi ya ce Allahu akbar. Jama'a suka ce Allahu akbar. Ce Allahu akbar. Jama'a suka ce Allahu akbar. Ya ce to ga damo zai mukabala da manzon Allah. Zai mukabala da sunnan manzon Allah. Kun san da bai taso ba ko? Ai maganan bai taso ba. Wai ga damo, wai ga damo. Kun san damo? Damo wani damo. Wai ga damo ya zo yi mukabala da sunnan manzon Allah. Shi dan bid'a yana sai ya rikice yanzu, ya rasa ya zai yi. To dan nema me kawo ka wurin? To amma kun san da yana da ilimi, da nan take ya ce ba batun suna na ya kawo ni ba, ba yawan kabbara kuma za a yi nan ba, na zo ne kan abu kaza. She ya razana, shi kenan ya wuce ya tafi. Kaga dama to da zai bata da mutane lokaci ne. To an ce maka damo ka rikice, ai shi ne da an ja bakara za ka rikice ka kara ne. To Allah ya sa mu gane. Na'am, shi yasa wani lokaci strategy ne, kullun na ga muku mukabala. Mukabala ba na kowa ba ne. Mukabala ba na wa? Ba na kowa. Kai ka zama doctor, kai ka zama kana da PhD, kai kana da master's degree, kai ka kare jami'a, amma mukabala ba naka ba ne. Wallahi anya wani ya kare sanawi amma yayi mukabalan da kai baka iya kai. Baiwa ne da wanda yake Allah na yi ma wayansu bayin Allah. Shi yasa ba a cika son in baka shirya ba ko wanda bai iya ba ya je yi, saboda kai kawo mu sunna khasara. Muna fahimtar karatu. Shi yasa Allah ya sa mu gane. Na'am. To shine malam yayi wanga bayanai, ya ce fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Yace wa adhunnuhum adkhalu al-bid'a al-lughawiyya wa sammawha bid'an hasana. Shi yasa sabon sati in mun zo za mu concentrate kan abubuwan da ba su da alaka da addini da 'yan bid'a ke kafa hujja da shi. Suna kafa hujja da speaker, suna kafa hujja da play, suna kafa hujja da Facebook. Wai manzo Allah ya use Facebook ko? Aha, to in kaga mutum na faɗi haka, wallahi ba zuku ba ne. Zuku malamin shi ne. Zuku ya me? Malamin shi ne. Shi yasa ina son ku fahimci wanga duka, Fauzan ya warware shi. Shi yasa sabon sati mun kare wannan duka insha Allah mu kai ƙarshe. Allahumma arina al-haqqa حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر.
Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.